Ma'aikaciyar gwamnati, littafi na 9. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu Annabi Muhammad Rama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Anas sahabbansa da maɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ma'aikaciyar gwamnati, littafi na 9. Yayin da littafi na 8 muka dakata daidai inda Umar a ransa ya ce, za ki ga tsokana yarinya, nan da wasu kwanaki ba za ki iya jure kallon ba zan iya jure kallon ki ba, ga son ki da ke da gargaza min zuciya. A fili ya ce, dama ni salihi ne ustazu, ke ce kika nema lalata mini lalata lalata ma lalata wa mamana ni. Je ki wanka mu yi sallah ko na miki. Murmushi tai, ba yanzu ba sai wata rana. Zaro ido Umar yayi, yayi kyau ga amarya mara kunya, wai Ikilas yarinya amma ta san za su yi wanka nan gaba. Inda take birge shi ba ɓoye-ɓoye irin na mata don a kalle su a natsatsu. Abin da ke ranta za ta faɗa ko ma wani kallo kai mata kai ka sani. To, ina tunani dai kamar a gurin muka dakata. To, yanzu duk abin da zai faru ma dai kawai sai ya faru, tunda dai har mun wuce. Ikilas ta saba da Umar, bare ma a ce za ta ji kunyarsa, dama kuma ita ba cutar kanta take ba, kunya a cikin ta saba a cikin mutane da dama ta taso, shi yasa ba komai yake ba ta kunya ba. Gogayya take da mutane, ba ta tsoro da shakkar mutane, bare ta bari a cuce ta. Ta yi talla a kwalta fa, kada ku manta masu saurare. Ikilas kwai wayo, sai ta sayar da mutum a gabansa bai san an yi cinikin shi ba. Miƙewa ta yi ta tuɓe a gaban Umar, daga ita sai tawul ta shiga wanka. Ta ɗan jima ta fito, Umar ya fita yana room ɗinsa. Ko ta kan Sahar ma bai bi ba, ballantana ma ya san da matarsa a gidan. Tun da ya shigo shi da friends ɗinsa ta kama zage-zage, shi san bai ɗauki Sahar a mai hankali ba, baya sata cikin jerin mataye, duk ya san irin bin matan da Sahar ke bin, irin bin mazan da Sahar ke yi, ya sani, yana da labarin komai, shi yasa yanzu ba zai iya haɗa makwanci da ita ba ko da sau ɗaya ne, domin baya tunanin za ta iya yi masa komai. Shiru kawai yake yi saboda babba kar ya yi ga laifi, kuma yana so lallai ya koya wa Sara hankali ta gane aikin gwamnati ba shine gatan mace ba. Sara ko friends ɗinta ta sallama ta shige ɗakinta tana hucin kishi, sai yau ta san lallai tana son mijinta, ga kuɗi ga kyau, ya haɗa komai da ake da buƙata. Tunowa ta yi sanda Umar ya taɓa saduwa da ita, duk da ita ke yin komai, ta yi enjoying fiye da mazan da take harka da su. Akan ta yi wa namiji biyayya a biya mata buƙatar ta, gwara ta riƙe aikin gwamnatinta ta nemi maza ta biya su kuɗi su yi mata abin da take so, cewar Sahar. Haushin Ikilas ne ya taso wa Sahar, har akwai wacce ta isa ta yi kishi da ita ta kwana lafiya? Wallahi yau babu wanda ya isa yi bacci a gidan. Umar wanka ya shirya cikin rantsatsun fararen kayan bacci na maza marasa nauyi, sannan ya dawo room ɗin Ikilas. A gaban madubi ya ganta tana tufke gashin kanta, sanye da wata rigar bacci kaɗan ta wuce pan. Mai ɗan siririn hannu, ta sha kyau, sai cinyoyi santala-santala lumi-lumi da su farare tas. Umar da ƙyar ya danne zuciyarsa, a ransa yana yaba wa Ikilas wurin kula da kanta, ta san kanta ba sai an koya mata komai ba. Jikin madubi Umar ya taka har bayan Ikilas tallafowa ya kwantar da ita a jikinsa. Cikinta ya shiga shafawa tare da warware jelar gashin da ta tufke, sai shinshina ta yake yi. Ta yi nuƙui-nuƙui da ita tana zuƙar ƙamshinsa tare da yabba taushin fatar Umar. Bakin gado ya ja ta suka zauna, da ƙyar ya fisgo tunaninsa, murya a dishashe. Idonsa ya yi wani irin ja, tashi mu yi nafila. Siket ta sa tare da hijab suka yi sallah raka'a biyu da addu'a. Suna idarwa ta ce, ya Umar, yunwa nake ji, ina kazartawa? Dariya yayi sosai, wallahi ban taɓa ganin amarya irin ki ba. Baki ta cokalo, ni ka bani abinci na ce, dama ina jin haushinka, ka ɗaura min laifi wurin Ummi rannan ka tafi. Murmushi yayi tare da kallon ta yana mamaki, wai bata manta ba, shi ya daɗe da mantawa. Leda ya jawo mata, gashi ki ciki ture, in dai kaza ce akwai ranar da sai kin biya ni bashi kika ce. Dariya Ikilas sai, ai Allah ba zan biya ba, sam. Bata gane nufin Umar ba, buɗe mata yayi ledar kaji dakwa dakwa, yogurt da juice sai sauran kayan ciye-ciye. Ka faɗa ta maƙe. Ina kaza ba ma amarya ake yi, ba ita za ta ɗauka ta ci da kanta ba. To ya ake yi? Cewar Umar. Ni fa kin san komai sai kin koya min. Haka kake wa Sahar ɗin?
Kai ya gyaɗa mata wai eh. Taɓe baki ta yi tab. Haka ake love ɗin? Shi yasa ta gama raina ka. In za ka miƙe ka miƙe ka yi maganinta, ka nuna mata namiji ne kai. Ka zauna kana bari jifa sunanka wurinsa wai holoko. Maganan nan tana ƙona min rai, amma kai ko a jikinka ka tabbatar ka yi maganinta. Zai ɓaci Ikilas sai maganar kamar ita ce mama. Umar ya san maganar Ikilas gaskiya ce fa. Dama tun farko ya samu sa yi maganin ta, yi mata kata-kata, amma yanzu ba zai iya haɗa jiki da ita ba tunda ta koma neman maza, baya son ta, tana masa rashin mutunci, amma yana iya ƙoƙarinsa, yana iya bakin ƙoƙarinsa, yana biya mata buƙatarta da abin da take so. Shi ba wani ƙaruwa yake da ita ba, amma kullum burinta ta yanka masa rashin mutunci, ta masa munanan abubuwa da zai ji baƙin ciki. Ikilas sai ta katse masa tunani ta hanyar riko yatsun Umar tana wasa da su. Never mind, idan ta fi ƙarfinka ni zan gyara ta. Ka ji fa ƙarfin halin Ikilas. Murmushi mai tsada Umar ya sake ce, ko ta gyara ki ba, ki dai kiyaye dan zane ki za ta yi idan bana nan. Ban san abu ya same ki. A ransa yana jin daɗin yadda Ikilas ke damuwa da damuwarsa. Jawo ta jikinsa ya dinga ba ta naman a baki. Yanko nama ya yi shi ma zai sa a bakinsa, hannunsa ta riƙe ta sa a bakinta, ta ƙwace hannunsa ta cinye. Dariya ya sosai, da hannunta ita ma ta fara bashi yana ci, ita ma yana bata. Abin gaskiya fa abun sha'awa. Ni ma duk yadda aka yi dai zan ba ƙara sa zan yi ba fa, ina nufin zan ci kaza in na fita zan saya in ci a kasuwa. Sun ci sun ƙoshi sosai. Lemu da Umar ya kurɓa a bakinsa ya tallafo fuskar Ikilas da hannayensa biyu, bakinta ya nufa da nasa bakin. Ya ɗan ɗago da kanta a hankali, sannan a nutse cikin nishaɗi da shauƙin so ya haɗe bakin su wuri ɗaya da harshensa. Ya buɗe bakinta ya juye mata juice ɗin da ya kurɓa a bakinta. Ji kake maƙwaƙwat kwat. Ikilas ta shanye tare da lumshe ido. Kallon juna suka yi, kowanne ɗauke da murmushi a fuskarsa. A sigar raɗa Ikilas ta ce, ya Umar, ka fi haɗu, ai ka fi kowa iyawa ma. Ko Nobel ban taɓa karantawa ba, ai karatuna na theory banza ban zo nan ba. A karatuna na theory ma ban zo nan ba. Dariya Umar ya yi tare da yi mata wani arnin kallo na nuna mata zallar son da yake mata. Idonta ta janye don ta ji kunya yanzu. A ranta ta ce, tab, ya fi ƙarfi na wannan mutumin da yake rayuwar Turai dama. Do you need more? Umar ya tambaye ta. Da sauri ta ɗage kai sama, eh. Allah ya Umar, lips ɗinka laushi ne da su, har da zaƙi-zaƙi nake ji, a ƙara min. Yau Umar har ya gaji da dariyar Ikilas. Shi ko Umar dama abin da yake so kenan, da haka ya dinga tsotsewa Ikilas lips, amma bata gane ba. Wurin Ikilas ta gyara ta kai komai kicin. Brush suka ƙara yi Ikilas har da kuskuren ruwan zafi na kanumfari da citta. Ta jefa wani sweet ginger a bakinta. Umar yana kallon iya yi a wajenta. Umar ya riga Ikilas kwanciya a bed ɗin. Ya matsu ta zo su kwanta ko za a samu sauƙin abin da yake ji yana masa yawo a jiki. Allah mai girma, Allah babban sarki. Umar riga Ikilas kwanciya a bed ɗin. Ya matsu ta zo su kwanta ko za a samu sauƙin abin da yake ji yana masa yawo a cikin jikin cikin cikin cikin. Hannu ya miko daga bed ɗin ya jawo ta, ƙarasa hawa bed ɗin ta yi da kanta. Yau za a mori skin ɗin Umar, a ranta sai daɗi take ji za ta kwanta a katifa kafi katifa. Mahaukacin bugun ƙofa suka ji kamar za a ɓalle ƙofan, tare suka ƙarasa jikin ƙofar. Ikilas na bayansa. Waye? Umar ya furta cike da jin haushi. Zai muɗe jikin Ikilas, an zo kawai an cuce su. Ikilas kuwa ita ta samu kafi katifa an mata bakin ciki, kowa ya zai ci ubansa ha, cewar Ikilas a ranta. A buɗe Sa'ar ce ta yi magana. A buɗe. Kamar mara lafiya wai don a tausaya mata. Wani wawan tsaki Ikilas ta ja kafin Umar ya buɗe ƙofa. Ikilas ta rungume shi ta baya. Jikin Umar ba riga sai boxer, Ikilas daga ita sai fingilar riga ta yar yalolo. Buɗe ƙofar Umar yayi tare da cewa, menene zaki dinga buga ƙofa haka? Sa juyawa ta na neman Sa juwa ne ke neman kwashe ta ganin Ikilas manne a jikin Umar. Ta dafulfule ce, wato ita yake rainawa hankali, ko ɗakin ta baya shiga. Nan take sa ta fara mintsi na ido cike da bala'i kamar za ta tashi ƙarin kut.
Billahi lazi ba ku isa ba. Wato ni kare yana min hankali. Kai ga mai sabuwar amarya ko aikin banza aikin wofi. Ke yar matsiyata, dama na ji labarin ke yar tallace. Wallahi ki shirya karɓan hukunci mai tsanani a gidan tun da kika yadda kika shigo kwaɗayayyu kawai. Ikilar ta tunzura, amma sai ta danne zuciyarta, ba ta yi magana ba. Sai miƙa da ta yi a jikin Umar tare da yin hamma. Please honey, mu je bed, I'm so tired. Ko tausaya min, ka tausaya min, ko tausaka min. Juyo da Ikilas gabansa Umar yayi kafin ma ta yi motsi, nan Umar ya fara kissing ɗinta kamar zai cinye mata baki. Ikilas tana sani ta ƙara ba shi haɗin kai. Cike da shagwaba Ikilas ta ce, "Baby, ka bar ni haka, kar ka cinye ni." Saboda zakuwa sa ta ma rasa inda kanta yake. Umar shi ya manta ma da wata wai Sara a wajen, kawai shagalin su suke yi. Ikilas kallon Sahar ta yi, ta aika mata ta gwalo kanta a kafaɗar Umar. Hannu ta ɗaga ta sakalo wuyan Umar, ta ƙara aikawa da Sahar da kuwa da hannunta ta mata ambalo ambalo ambalo. A hankali yadda Sahar ta za ta ji ta ce, "Da aikin gwamnatinki kika tafi da ya fiye miki." A hankali Ikilas ta ce, "Da ma aikin gwamnatin kika tafi da ya fiye miki, domin ba za ki iya ja da yar talla ba." Tare da sa kafa ta harba kafar tana danna ki. Kururuwar kuka sa ta sa ita bakin ciki bata ci uwar Ikilas ba, ta ƙara cusa mata wani takaici. Miƙewa ta yi ta ɗauki wata zureriyar wayar caja ta gyara ta ta ɓoye ta, ta kuma ɗauko almakashi ta ajiye a gefe, ta ɗauko wani abun ta ajiye. Makami fa tamkar wacce za ta yi yaƙi. Ta ce, "Gobe za ki ci ubanki yarinya, wallahi wallahi sai kin gane kuskuren ki. Wato ma yarinyar nan dan kin samu na barki shine hadda zaki faɗa min magana ko? Wallahi gobe sai na yayyanke miki gashin kankin da kike gadara da shi har kike yanga da shi, sannan na zane ki tas, ranki kaɗan zan rage miki shi ma dan kawai dai ina tsoro. Allah kai mu, ai gobe zai fita Umar ɗin ya bar mu a gidan da ni da ke ko zaki ci malafar ubanki. Jikinki zai faɗa miki tun da dai ni ne." Ita sa ta rasa dalili da ta kalli Ikilas sai basirarta ta ƙwace gaba ɗaya. Sai ta zo za ta yi mata abu, amma daga ta sa yarinya a ido gaba ɗaya sai ta bi ta duguguce. Mugun ƙwarjini take mata matuƙa. Sai ta shirya zafafan maganganun da ta ga Ikilas sai ta kasa komai. Sai ta shirya magana ko duka, amma da ta ga Ikilas sai ta gagara komai. To ɓangaren su kenan. Iziboy kullum neman Ikilas yake inda zai ganta, dole sai ya sace ta in ya ganta, haka burin shi. Idan kuwa hakan bata faru ba, to acid kawai zai watsa a fuskanta ko ya nakasa ta ta hanyar cire mata kafa ɗaya, uban kowa ma ya huta. To fa wannan soyayya ce kuwa? To Ikilas na rufe ƙofar su Umar ya haukace mata, saura kaɗan ta saka kuka. Ta ga abun nashi da gaske yake, ba wasa ba wasa ko maganar wani wuru-wuru. Marere cewa ta yi, "Ya Umar, please ka bari, ka bari haka, ni fa da wasa nake yi ma, dan Allah kai haƙuri." Ko saurara mata bai yi ba, dan bai san me take cewa ba ma sam. Tunawa ta yi Umar baya son ya ga tana kuka, kukan ƙarya ta fara masa tana yarfe hannu. Ganin Umar zai cire mata kayan jikinta ne ta ga alama idan ya cire mata tofa ba lafiya ba. Cak ya tsaya yana sauraron kukan ƙaryarta, ɗago ta yi tare da jan ta kan bed suka zauna. Da ƙyar ya iya furta, "Menene? Ni ba na son abun nan da kake min, ka bari please." Ba shiri Umar ya dawo da hayyacinsa cikin natsuwarsa, cikin sigar lallashi ce, "Aure fa muka yi ni da ke, nufin ki in zauna ina kallon ki ne?" Cike da lallashi Ikilas ta wayance, "Ba fa haka nake nufi ba ba a I mean kaɗan bar ni na ƙara girma. Allah tsoro nake ji, an ce da zafi fa. If not ma da muna gida zan faɗa ma ni matar ka ce, to wannan ne yasa na ki gaya ma. Da tuni ma sai dai kawai ka kwanta na ce sa I need you, ko na kwanta flat na ce ma honey gashi ci ka rufe abinka." Umar bai san san da ya fashe da dariya ba, sai da ya gama ya ce, "To karkaɗa kunnen ki ki ji da kyau, ina jin ka," cewar Ikilas. Ka yarinyar nan fitsararriya ce. Ya fara, "Ni da kika ganin nan ba ɗan cika rufe ba ne kamar wani abinci a kwano. Dole ki san na yi da ni, ki zage sosai ki min aiki, don inda zaki ji zamzam, ni ma haka nake so na ji zamzam." "To ai na san da haka, dan Allah ka bari na ƙara girma, ka ji ko? Kaga dudu fa nawa nake yanzu, har yanzu fa ban cika 17 years ba." Yadda ta marerece maganan ne sai Sai ka rantse da Allah wani alkawari ne aka ɗauka. Amma dai duk sanda na ji ba zan iya jurewa ba, to dole kuma zan zo kanki. Kin yadda? Ba wani time da na tsayar, don haka anytime ki zauna cikin shiri, za ki iya gani na tare da ke. Kai ya Umar, kai da kake ustazu amma kake yin haka, gaskiya hakan bai dace da kai ba. Ka ji tausayi na mana. Ke ce za a ji tausayi Ikilas? Ke kalle ki fa yadda kike haka. Menene baki san labari ba a cikin aure? Duk wannan zancen da suke, Ikilas na ji na jikin Umar a kwance male-male kamar ta samu katifa, yana shafa bayanta tare da gashin kanta mai tsantsi da kamshi. Haka bacci ya kwashe su cikin surutansu, domin gaba ɗaya ta mantar da shi ma da surutun. Sun yi sallar asuba sun koma bacci. Ƙarfe 9 suka ji ana buga ƙofar su. Umar zai miƙe buɗe kira cike da dabara ta ce, "Please ka ƙyale ta, mu yi baccin mu ya Umar, sleep, sleep." Tana ɗan shafa masa sumar ƙirjinsa. Ikilas sai shugaba take tsulawa. Umar bai son takura ta ko ya mata dole, shi yasa da sigar yana lallashin ta yake lagutse mata ƙirjinta da sauran sassan jikinta. Kawai shagalin su suke yi su kaɗai. Munafuka, Ikilas ta gane shi, kawai ya ƙyale shi, ƙyale shi take yi. Dama ita ma enjoying abun yake mata take yi, shi yasa take ta kusu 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 ta bed. Sai biye mata yake shi kuma, saboda shi yake karuwa da wannan shagubar ta Ikilas. To wannan ɓangaren kenan. Tun ƙarfe 9 sai 12 suka tashi daga aikin, wato sunan rarrashi tare kuma da hira. Amma fa abubuwa suke yi, eh haka dai. Umar ne ya fara rigima, dole sai sun yi wanka tare. Da ƙyar Ikilas ta ba shi haƙuri ya ƙyale ta, sai da ta fita daga wanka sannan shi ma yayi. Kafin ya fita, Ikilas har ta shirya cikin wata atamfa super green, riga da suke ɗinkin ya mata kyau matuƙa. Kwalliya take. Umar ya fito da sauri ta bar kwalliyar ta shiga tsane masa jiki. Mai ta fara shafa masa tana kai ɗan yatsanta ga shi yasa kake yadda kake so ko? Mai ta koma tana mirza masa a bayansa a hankali kamar tana shafa kwai. Ke kika sani, bayan kin sa na zama maraya, ba a kula da ni, kin hana ni komai. Murmushi ta yi, ka dinga kwantar da hankalinka please, kai fa nawa ne, ni taka ce duk sai yadda ka ce Alhaji. Ta kashe masa ido ɗaya. Murmushi ya yi tare da miƙewa tsaye ya yi hugging ɗinta saboda jin daɗin kalamanta. Ya ƙura mata ido har sai da ta sunkuyar da kanta ƙasa. Dago kan nata yayi yana mata kallon so. Kunnenta ya kama ya ci za kaɗan. Sosa wurin ta tana shagwaba, ya Umar da zafi fa. Ai bata ƙarasa ba ya kamo lips ɗinta da nasa ya shiga lashe lashe da tsotse tsotsen baki. Ikilas ta rufe ido sai amsar saƙonni take ta kowane sassa. Hura mata kunne a hankali da bakinsa, sakin cream ɗin da ke hannunta ta yi tare da shiɗewa ta ja. Matsawa ya da sauri, ya zata ko wani abun ne ya same ta. Me ya same ki? Nuna shi ta yi da yatsa, kai ne. Da na yi me? Allah wani daɗi na ji zir. Ban gane ba. Abin da ka min a kunne yanzu sai na ji wani luwu na tafi kamar na so. Ka yarinyar nan. Dan ƙara min in ji. Murmushi ya sake. Yaya, dan Allah ya ƙara min kamar yadda ta buƙata. Sai da suka shafe wurin 15 minutes tana ɗaukan darasi. Tallafo hips ɗinta yayi, let's go, yunwa kike ji na sani. Shiryawa yayi cikin shiga ta alfarma, kallonsa Ikilas sai ta ce, kai kayi kyau sosai. Thanks. Ya ce, ai ke kin fi ni kyau, kalle ki fa kamar Balarabiya. Dama ita ce ai. Murmushi Ikilas sai tana jin daɗi an yabe ta, ta ce na gode. Riƙe hannun ta yi sosai suka fita mai falon gidan. Abinci suka gani mama ta aiko musu da shi, amma an kifar da su a ƙasa, da gani take shi aka yi da ƙafa. Gaba ɗaya falon an lalata shi da abinci, har jikin kujera an gama shafe abincin. Ɗaya daga cikin 'yan aikin gidan ya tambaya ransa a ɓace, waye wannan aikin? Alhaji, mama ce ta aiko direba ya kawo wa Ikilas. Sahara ce ta yi hakan kuma ta ce kar mu gyara wajen. Tana ina Sahar ɗin? Cewar Umar. Tana ɗakinta. Good. To ku tabbatar kun gyara falon nan da sauri. Suka fara aikin gyarawa. Ikilas sai kalla, bari na je na miki take away. Kar ka damu ya Umar. Store na akwai komai, kitchen komai, duk komai da akwai. Da raina da lafiyata. Ai bai kamata in bar mijina ya je nemo abinci a waje ba. Mu je kawai, kar ma ka damu kanka. Wata cutar ta zo ta shigar min kai a banza a wofi. Murmushin jin daɗi Umar ya yi tare da rungumo Ikilas a jikinsa. A hankali ya furta, I love you so much, my wife.
Ɗaya Ikilas ta yi sororo saboda tsabar jin daɗi an ce ana son ta. "Baki ji me na ce ba ne?" Umar ya tambaya, kamar zai cinye ta saboda kallo. Bakin Ikilas ya ƙi rufuwa saboda jin daɗi, dan ya ƙara faɗa a karo na biyu, ta ji ta ce, "Ban ji ba." Volume ya ƙara na murya ya ce, "I do love you. I am in love with you. I really love you, Ikhlas. I wanna be with you forever." Kunnenta ta kawo daidai kunnen Umar ta ce, "Ban ji ba." "I love you, I love you, I really love you." "Ban ji ba," ta yi cewar Ikilas again. Da ƙarfin gaske ce, "Ikilas, I love you." Juyawa ta yi ta rungume shi kan bakinta ya ƙi rufa. Tafin hannunta ta kama ta dinga yi wa jere-jere kamar tana tsotson wani abu. Bakinta ɗas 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 haka ta dinga yi wa hannun Umar, "Thanks ya Umar, thanks." "Wanne irin thanks kuma?" cewar Umar. Jira yake ya ji Ikilas ta ce, "I love you too." Sai ya ji ta yi wai "Thanks, thanks." Kyale ta yi sanda ta ji tana son sa ta faɗa. Sai sanda ta ji tana son sa ta faɗa da kanta ba takura. "Mu je falo na ka zauna na yi abincin." Kicin ya bita ya zauna ciki, sai aikinta take yi yana binta da kallo. Ji yake kamar ya haɗe ta saboda so. Ikilas na aikinta, minti kaɗan za ta juyo ta sakar ma Umar murmushi, don ta san yana shiga wani hali idan ta yi masa shi. Shaf shaf ta soya doya da kwai, ta yi warming kazar jiya, ta yi strawberry tea, ta shirya komai a dining. Umar ganin Ikilas yake, ga ta yarinya amma ta fi manya wasu matan hankali. Tun Umar ya ce yana son ta, ta ƙara jin ƙwarin gwiwar kula da shi. Kwashe abincin ya yi daga dining ya dawo da shi falon Ikilas. Jikinsa ya jawo ta ya zauna ƙasan center carpet, ya miƙa kafafuwa tare da wara su. Ya sa Ikilas a tsakanin cinyoyinsa tare da kwantar da bayan ta kirjinsa. Abincin ya dinga bata a baki, shi ma ya ci, sai yaba daɗin girkin yake yi babu ko kunya. Suna gamawa ta fara gyara part ɗin. Umar yana mamakin da jinjina mata har ta gama gyara ko ina na part ɗin. Sai kamshi da ƙyalli ke tashi, ga sanyin AC na tashi. Wanka ta ƙara yi ta canza shiga wata dogon riga mai siririn hannu, amma tsayin har ƙasa. An mata tsagi biyu a gefe-gefe har iya rabin cinya, ko ya ka juya cinyoyin waje masu kyau. Gashin nan ta ƙara sarcewa ta sake shi. Ƙamshin ci ya jawo hankalin Umar da ke aiki a laptop yana latse-latsen system. Kallonta yake kamar maye, tana ƙarasowa wajensa ya jawo ta a hankali jikinsa. "Kin yi kyau, wifi." Zama ta yi gyara sosai a cinyarsa suna facing juna. Cikin salo ya fara kissing ɗinta ba kama hannun yaro. Kila sai jin daɗi take, wuyansa take shafawa a hankali cikin salo. Jikin Umar rawa kawai yake tamkar wanda aka sama baburashin. Murmushi mutsu-mutsu da take yi da mazaunanta kan cinyarsa shi ke sa shi ƙara birgicewa da tunaninsa. Sahar tana jira Umar ya bar gidan ta samu ta casa Ikilas iya san ranta, amma Umar bulun bulun bukui ya ƙi ma fitowa ko da falo ne. Ta yi jiran, ta yi jiran, ta yi jiran har ta gaji, kuka ta fara yi saboda takaici. Bayan ta gama kukan nata, wayar friend ɗinta ta kira Dija ta shaida mata komai. Shawara Dija ta bata na iya shegin su wanda ni ban sani ba. Tana kashe wayar ta nufi ɓangaren Ikilas. Baram ta bugi ƙofar falon da kafa tare da murɗa handle ta faɗa falon. Ikilas da Umar ta hango kan kujera kamar za su cinye junansu. Ikilas tana saman Umar, suna lashe-lashen juna tamkar mayu. Ta gasa har a kansu, amma tun da kaya a jikinsu ai ba matsala. A shekara ma ana kallon su, ai ba damuwa ba ne. Ganin sa ya sa Ikilas ta ƙara volume, wai kukan daɗi take yi ala dole. Sai kiran "Honey, honey, honey" take yi ba adadi. Shi ko Umar ya ga abin da Sara ta yi, amma abin da Ikilas ke masa ya sa ya manta da komai a duniya. Bai ma san inda kansa yake ba, musamman da ya ji Ikilas ta ƙara sautin kukan daɗinta. Sara ta gama fusata, hannu ta sa ta mako Ikilas ƙasa ta faɗi tim daga saman Umar da ke kwance a three-seater. Miƙewa Umar ya yi da sauri, Ikilas fashewa da kukan shagwaɓa ta yi tana nuna Sahar da yatsa. Kwashe Sahar ya yi da wani matsayancin maruka lafiyayyu guda biyu. Wayar caja ta kwamfuta ɗinsa ya ɗauka. Ya hau jibgar Sahar ba ji ba gani, ya kulle ƙofar gam, sai da ya farfasa mata jiki tun tana neman agaji da kuka har ta daina. Ikilas ta tsorata tare da tausayin Sahar, amma Sahar cewa take shegiya, matsiyaciya, karuwa. In ba karuwa ba, wacce amarya ce farkon aure za ta liƙe wa namiji haka? Tambaɗaɗɗiya mai bin maza. Kwacewar Ikilas sai daga hannun Umar, "Ka ƙyale ta haka mana, za ka mata illa fa, mu je ciki please." Hankacif ya sa ya goge fuskarsa, kansa ne ya sara masa sosai, kansa ya fara ciwo.
Dafa kan sai da sauri tare da nuna sa da yatsa. Kar ki ga ina shiru ina ƙyale ki, ki ce za ki dinga takurawa rayuwata. Kin yi kaɗan. Tausayin ki nake ji a matsayin ki na ƴa mace. That's why in kika yi min abu nake ƙyale ki. Duk ranar da kika kuma shiga gonata, za ki ga matakin da zan ɗauka a kanki. Kin ji na faɗa miki ko? Shiga bedroom. Shiga bedroom da sauri yayi. Wajen sa da ke tsugune Ikilas ta ƙarasa durƙusawa ta a gabanta. Sannu ki haƙuri, wallahi ban san zai miki haka ba. Bari na gasa miki jikin. Sara na ɗagowa ta fallawa Ikilas mari, tana ɗauke hannu jika ke tas. Ikilas ta rama ita ma tare da kwashewa da gudu ta faɗa bedroom. Tana haka kawai daga yin sannu nan gaba ko yanzu ko yanka ki za a yi ba zan kula ki ba, ba zan yi. Sa ta tsorata da Umar, dama haka yake, ba shi da mutunci. Allah ya isa ta yi ta miƙe ta bar ɗakin. Waya ta buga wa ɗaya daga cikin kwaratanta ta ce su haɗu a hotel ya gasa mata jiki sannan ya sanya ta nishaɗi. Tab kaji fa, Sa'ar ba za ta shiryu ba, maybe, amma fa ba mu sani ba. Umar ta gani bisa bed sai murƙususu yake, idon sa ya kakkafe sai nishi yake kamar zai mutu. Kwala ihu Ikilas sai wayyo Allah za a kashe min mijina. Sai da ta jawo cuta ta shigar min miji, wayyo Allah. A gigice ta haura saman gadon tana jijjiga shi sai kuka take kamar ranta zai fice. Sadiya zaune kan kujera da ke falanta ta yi tagumi sai tunani take yi tare da dana sanin auren Alhaji Balarabe da ta yi. Ko menene dalili oho, amma duk ta rame ta yi baki, kafar nan tata ta ƙara yin siriri, mazaunan nan nata sun ƙara cakulewa gaba ɗaya. To, kada ku manta fa masu saurare, sunan labarin Ma'aikaciyar Gwamnati wanda ya samu rubutu daga Asman Babba, ni kuma Baka Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. Miƙewa Sadiya ta yi tana tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, sakalo sakalo kawai take yi. Sallamar Alhaji Balarabe ta ji gabanta ne ya faɗi ras, da sauri ta juyo ta ƙaraso wajensa cankwal cankwal. Hannu ta miƙa da niyyar karɓar jakar Alhajin da ƙarfin to ya hankaɗa ta ta gefe sai da ta faɗi. Tirgija tirgija Alhaji ya wuce bedroom da ƙaton cikinsa. Abincin da ya shigo da shi ya zauna ya cinye abinsa ya yi gyatsa. Ji kake kwa tare da zarar tsinken sakace ya fara sakace haƙoransa. Yana gamawa alwala ya yi tare da sallah, fitowa ya yi ya kai kallonsa wurin da Sadiya ta rakuɓe tana jiran ko ta kwana. Wurin ta ya nufa rumbun rumbuɗa. Ja da baya ta fara kamar ta ga wani kasur gumin tsohon zaki. Damƙo ta yi da hannu ɗaya ya ɗaga ta kamar kaza ya wuce da ita bed, ya maka ta bisa bed ya fara aikin sunnarsa. Ba ji ba gani. Sadiya kuka kawai take, bakinta ya matse, ya matse da hannu ɗaya ya ci gaba da harkokinsa na aure. Ba wani romance da love, yana dan ubanki wallahi sai kin ɗauki ciki. Ba zai yiwu a cinye kuɗi a banza ba. Tun da nake aure aure ban taɓa kashe kuɗi mai yawa haka ba sai a kanki, duk saboda neman haihuwa. Saboda haka wallahi sai kin ɗauki ciki. Uban me zan yi da ke? Dama dan ki haifar min yara na auro ki, gashi ko girki baki iya ba, kullum rayuwa ta a restaurant, duk wani mu'amalar aure baki san komai na aure ba, sha sha sha. Sai aikin gwamnati, makaryatan banza. Da a ce kina sani nishaɗi ko baki haihu ba za mu zauna lafiya, ki samu soyayya ta. Amma tun da ba yar arziki ba ce ke, dole sai na mori kuɗi na wallahi, sha sha sha. Uwarku bata koya muku tarbiyyar arziki ba sai ne neman kuɗi kawai. Dan ubanki zaki san kin taɓo Alhaji ɗan Balarabe. Tas kuke ji a ɗana mata doka ƴar ɗan kwaɗanniyan cinyarta kamar ta sauro. Ya ci gaba da ses ɗinsa. Kuka take tana ba shi haƙuri, kai haƙuri, kai min rai, insha Allah zan ɗauki cikin dama. Dama zabura Alhaji daman ubanki ba shi ta fasa faɗan abin da ta yi niyya. Wayar Umar Ikilas tara Roma a gigice ta kama scrolling number su sai ta tsaya a Sultan ta danna kira. Bugu ɗaya ya ɗauka. Ango, ango, tik ya tsaya cikin sautin kuka. Don Allah ka zo, ka zo ya Umar zai mutu. Dit ya katse wayar sai gidan Umar a sukune. Minti kaɗan sai ga Sultan a guje, Ikilas ta fito har da bigewa a jikin kujera garin sauri. Shigo kawai please. Da sauri suka shiga ɗakin Umar suka tarar yanzu ya daina kukan ciwon kan. Ya yi lamo kamar gawa. Duba Sultan ya ga yana numfashi, komawa ya motar sai ya ɗauko kayan aikin su na likitoci ya fara aune aunensa. Jinin Umar ya hau kaɗan sai malaria da ta masa kamun kazar kuku. Wasu allurai ya haɗa a drip ya sa masa. Fita yayi ya ce ina zuwa. Mota ya ƙara Ya ƙarasa ya ja ya haɗa masa magunguna ya kawo. Ikilas ya kalla ta yi tagumi ta sa Umar a gaba tare da damƙe hannunsa a wuyanta. Dariya ta bawa Sultan, shi yadda take abin manyan mutane ne ke ba shi dariya. Ita ga ta ba saurin girma ta yi ba, mai garin jiki ce kawai, yar daidai da ita ga kyau. Ga magani nan amarya, ki tabbatar ya sha kullum. Umar baya son magani sai kin yi da gaske. Malaria ce sai ɗan jininsa da ya hau. Ku kula, Umar bai son hayaniya da ɓacin rai. In dai hakan ta faru to jininsa yana hakan kaɗan zai iya hawa. Please ki kula da shi, maƙiya sun sa shi gaba ne, shi yasa har ciwon ya shige shi. Umar kwai taurin zuciya, ki kula da shan maganinsa. A hankali Ikilas ta ce insha Allah zai sha, ai ko kin sha ko kin sha yayi zan masa ɗore. Ai da ya fi cewar Sultan. To sai an jima, idan ya tashi ki ce ya kira ni. Okay, I will. Cewar Ikilas ta ƙara da gaishe min da matarka za ta ji. To mun gode, Allah bar zumunci. Sultan a ransa ya ce iye, lalle yanzu muka san Umar yayi aure. Saɓanin sa idan ta gansu daga zagi sai kallon banza. Yusuf mijin Aisha ne ya shiga kwance tare da ita, tana ta garzar ƙasar Kalaba. Kallon ta ya shekeke. Ke yanzu daga aure har kin yi ciki? Da masifa ta ce to ni na bawa kaina? Ko ni ne kaina? Aikin banza, ka takura min, ni ban ce ka taimaka min da sishin ka ba. Gidanmu ba matsayata ba ne, kuɗin aiki na kaɗai ya isa ya riƙe ni. A fusace Yusuf ya miƙe. Kin san ni kuwa? Tare da narka mata wata ƙatuwar ashar. Baki ta murguɗa, ba dai ni ba. Bed ɗin wandonsa ya zaro daga ɗan tsukeken ƙugunsa kamar ƙalamin ƙullin omo. Fyaɗar ta ya shiga yi da ƙyar ta gudu rum ta kulle ƙofar. Ƙofa ya yi tare da ƙarasawa waje tana ja saboda ajiye barasa. Boka ya ɗauka kwalba ɗaya ya dinga korawa ya fice a ɗakin, sai gidan da suke kai mata suna ma sha'arsu. Umar ne ya farka ya ga drip a hannunsa har ya kusa ƙarewa ma. Ikilas na zaune gefensa ta zura masa ido, kallon ta yi suka haɗa ido. A hankali ya ce I love you tare da sakar mata murmushi. Ajiyar zuciya ta sake, hannunsa mai laushi ɗaya ta ɗauka ta tallafo fuskarta tana kallon sa. Ita ma a nutse ta ce I love you more, I miss you. Murmushi suka yi a tare. Sannu sa, Allah baka lafiya. Kai ya gyaɗa mata tare da yi mata magana. Sa ka faɗa. Ka faɗa ya maƙe kamar yaro wai bai son ta kira shi sa. Murmushi ta yi, bari na cire ma tun da ruwan ya ƙare. Dannewa ya yi ta zare masa allura a hankali. Sai da ya huta ta ce me zaka ce? Anything, wanka zan yi face. A'a, ka bari ka ci abinci sai ka sha magani. Sallah ma ana bin ka bashi. Shi yasa na ce miki wanka zan fara. Kafin ki gama girkin na gama komai. Kin gama gariba ta kusa. Oke, ta miƙe ta yi tsaye. Za ka iya tashi? Murmushi yayi, no, za ki ɗaga ni dai. Tahowa ta yi ta fara ciki kin ya ɗaga shi ta kasa. A hankali ya dungure mata kai. Matsa, raguwa kawai. Dariya ta yi, ai na ji, mu je na haɗa ma ruwan wankan. Har tule suka shiga tare, ta haɗa masa ruwan wanka, ta fito sai da ta ji ya fara wanka sannan ta zubo masa kayan sawa. Short kawai ta da wata riga armless mara nauyi suka fara farare kalkal. Kicin ta fada, ta san Umar akwai son tuwon ɗanyen shinkafa miyar egushi. Shi yasa ta shirya mishi miyar ta sha naman kaza da kifi. Coconut juice ta haɗa ya yi sanyi sosai, gefe ɗaya kuma farfesun naman rago ta yi masa lafiyayye. A dining ɗin da ke shashinta ta shirya masa komai. Fitowa ya sanye da kayan da ta zaɓo masa. Wifi, zo nan. Cike da yanga ta zo wajensa tana shakar ƙamshinsa. Gira ɗaya ta ɗage masa alamar me zan yi. Jallabiya doguwa zaki zuba min, zaki zaɓa min. Zan je masallaci, an kusa sallar magariba. Daga nan zan biya wajen mama. Ɗaki ta shiga ta fito ɗauke da rigarsa. Zo na saka maka. Sunkuyo. Ai kuwa ya duka daidai tsayinta ta sa masa rigar har da cewa iye ɗan gatan mamanmu. Murmushi yayi, ba dan zan karya alwala ba da kin san ɗan gatan mama. Cike da kissa ta ce kai da baka da lafiya, please kana yin sallar isha ka dawo kaji? Ya zan yi na wuce isha a waje bayan na ajiye kamar ki a gida?
Rungumo ta yi tare da manna mata kiss a goshi. Har ya je jikin ƙofa, Ikilas ta kamo hannunsa ta manna masa kiss a kumatu kamar za ta yi kuka. "Please honey, ka dawo da wuri, ina jiran ka." Fuskar ta ya shafa, "Kar ki damu da ya, yanzu za ki gani." Tana dire-diren kafafuwa haɗe da kukan shagwaba. Ni kai kar ka je ka ci abinci a waje ko wajen mama, ka bari sai ka dawo. Murmushin jin daɗi ya saki yadda Ikilas ke ji da shi. Ni na isa in bar wannan girki mai daɗi? Kiss ya ƙara manna mata a saman lips. Take care of yourself for me. You too, honey sa. Ki sa ki a ƙofar ki, kar sa ta shigo ta zane ki. Dariya Ikilas sai, "Ai kana fita zan datse ko ina. Ko ka gaishe min da Ummi da mama. Ka cewa Abdullahi ya kamin su slime. Kar ma ki sa rai za a kawo su yanzu. Haka kawai su takura mana." Hannu ta ɗaga masa tare da buɗe masa ƙofa. "Bye bye, my love." Yana fita ta kulle ko ina nata. Sallar magariba ta yi tare da karatun Ƙur'ani mai girma, ta yi addu'a sosai, kana ta hau gyaran gidan. Ko ina ƙyalli yake kawai tamkar wani shagon. Room freshener ta fesa kala-kala, sannan ta yi turaren hayaƙin ko'ina tare da kunna AC, ko ina ƙamshi da sanyin daɗi ke tashi, wanda ni kaina sanda na lumshe ido, duk da dai bana son ta kulle ni a ɗakin. Toilet ta fada ta shiga gurje jikinta lungu da sako, haka bakinta ma ga toothpaste. Gawayi, gishiri, sai lalle da su take kalkaɓe bakinta. Bayan ta yi wanka da alwala, ƙara wanke toilet ɗin ta yi, ta fita sallar isha'i tare da shafa'i da wuturi. Jikin madubi ta isa ta fara shafa body lotion ɗinta mai tsada da daɗin ƙamshi. Ƙarfe 8:30 ta ga har yau bai dawo ba. Wasu turarukan jiki tsadaddu ta shafa jikinta, sannan ta ɗauko wata rigar bacci mai hannun bara dark purple, iyakar cinya mai sulɓi da tsadar gaske. Powder kawai ta shafa sai lip glow. Gashinta ƙarasa busarwa da hand dryer, sannan ta gyara shi da lafiyayyun mayuka da hair spray. Wayarta ta ɗauka ganin ƙarfe 9 ta kusa, kiran Umar ta yi. Yana ɗagawa ya ce, "Kin gani na dawo, ina compound ma, yanzu zan shigo." "Ok," ta ce, ta ƙara goga powder, ta ƙara ka ƙara kyau, sannan ta shiga fesa perfume kala-kala. "Ok," ta ce, ta ƙara goga powder, ta ƙara kyau, sannan ta shiga fesa perfume kala-kala. Knocking ta ji, da sauri ta buɗe ƙofar tare da sakar masa murmushi mai tsadar gaske. Wannan ko shi Umar bai san Ikilas ta iya shi ba sai yau. Wata wawan runguma ya kai mata, ta zille ya rungumi iska, dariya suka yi gaba ɗayansu. Zuwa ya rungumo waist ɗinta tare da manna ta jikinsa, yana mai kafe ta da ido, yana aika mata wasu wasiƙu cikin jinin jikinta. "Wow, wifi, kin yi kyau. You look like take away." Cikinsa ta shafa tare da kallonsa ido cikin ido. Da yunwa ko? "Sosai ma," cewar Umar. "Mu je, your food is ready." Kujera ta zaunar da shi, ta cire masa rigar da ya ɗaura sama kayan ɗayan, ta zaɓo masa ɗazu. Fuskar ta yi bi da tasa fuskar da niyyar kissing ɗinta. Janyewa ta yi, abincin shine damuwanta. "Na fi so na ga ka ci ka ƙoshi. Na baka magani." Fuska ya tsine, "Ni fa na warke, ban san magani." Dole ka sha." "Kana nufin zan tsaya ina kallon ka cuta ta illata min kai?" Sultan ya ce, "Idan ka tashi, you should call him on his phone." Umar bai damu da cin abinci dole a dining ba. Duba ga wannan Ikilas ta kwaso komai na abinci ta shirya masa a falo. Saukowa ya yi ƙasan can kafet mai laushin gaske ya zauna. Serving ɗin sa ta yi, ta zauna a gabansa, dirshan tana bashi a baki. Idan ta gutsuro tuwon ta ji da zafi, har hurawa a hannunta take da iska wai ya huce sannan ta bashi kamar jariri. Umar a ransa wani son Ikilas ne ke sukansa tare da wani ƙara narke mata. Jinsa yake kamar ƙaramin yaro. To Ikilas tana shagwaba shi. Abin da yake so kafin ya ce an yi masa, sai dai ya ga ta yi. Duk abin da yake da buƙata kamun ya ba da umarni an yi. To, ƙalubale gare ku ‘yan mata, don ba zan ce matar aure ba, wanda ta ginu akan haka cin abinci da miji ta ginu, wanda bata ginu ba kuma to. Ki kasance wanda ko da a ce mijinki mai fita yana da wasu ne wanda suke cin abinci wato a ƙwarya, kamar mutanen karkara kenan wanda suna da maciya, wanda in mijinki yana fita to ki tabbatar kulansa biyu ne. Idan ba kya yi ki dawo yi.
Ba wai na ce wai ki canza tsarin abin da kike zuba masa a abinci a can ki zuba, ki tabbatar dai shi ma ya sani, ke ma ki sani. In kika shigo gidansa a matsayin ki na amarya, da soyayya kuka zo gidan, tabbas ba za ki iya cin abinci ba sai da shi. In kika koyar da shi haka ya koyar da ke, to tabbas za ku rayu cikin jin daɗi. Wato ba komai hakan ke nufi ba fa, sai dai duk abin da kuka sani a rayuwa, idan baka sabar wa mutum ba rana rana tsaka ka ce za ka yi, ba zai yiwu ba. Shi yasa ake samun matsaloli da yawa a gidajen aure. Wani lokacin mace daga baya za ta zo ta ji abu a cikin littafi ko wani abu, to lokacin ta manyanta, ya manyanta, kuma sai ta ce za ta tsaya ta yi masa ko kuma za ta kwatanta. To dole ne za ki kwatanta da kaɗan kaɗan, ba ki tashi kai tsaye ba, wanda wasu ma har abin da ya shafi abin da ba sa yi a ɓangaren kwanciya, amma sai ka ga mace ta je tana yi, wanda sai mijin ya fara zarginta, shin a ina ta fara sanin waɗannan abubuwa, shin ko ta fara fita bibiyan maza? Subhanallahi. Wanda da yawa wallahi hakan ƙorafi yana zuwa. Amma duk da hakan insha Allahu ku ci gaba da addu'a, sannan kuma ki amfani da basirar ki na ɗiya mace, ki isar da duk saƙon da zaki isar ba tare da an ankare me kike nufi ba. Kin gane? Da kaɗan kaɗan, in yau kika yi kaɗan, gobe ki kaɗan, a haka har zaki koyar ba tare da an zarge ki ba. Kin gane? Da maganganu da yanayin a aikace da wasu abubuwa. Saboda haka ƙalubale gare ku iyaye, ƙalubale ku koya ma 'ya'yanku tun kamun su je, ku sanar da su abin da za su yi. Salo shi ma fa wannan wani abu ne daban, wanda in dai har kamun masu aihu suna cin abinci tare, ko da ko sun aihu ba za su daina cin abinci da garaje ba. Haka 'ya'yan kuma za su zo suna yin ƙwarya ta, wanda ko in yaro ya ɗan yi wayo kuma ƙwaryarsa daban na iyayensa daban. Sannan kuma idan kina da kishiyoyi, in sun samu ko ƴan uwa abokanan zama, ƴaƴanku su rinƙa haɗa ƙwarya in kuna son su shaƙu. Ku daina raba ƴaƴa abinci, wannan kwanansa, wancan kwananta, wannan bai yi ba. Saƙo da saƙo kwanan su ɗaya, saƙo da saƙo kwanan su ɗaya, ko yara ne ku nuna musu haka, yaro zai imanin ɗan uwan shi. Sannan duk abin da ke tsakanin ku, dan Allah ku daina bari ƴaƴanku suna sani. Kuskure ne babba wanda yana haifar da gaba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, wanda ba fa ke kika haɗa ba, Allah ne ya haɗa. Dan mu ba mu muka yi kanmu ba, Allah ya yi mu. Kin ga kenan ke baki isa ki raba ba, tunda wannan shi ya ji abin da ya yi a ke ya haifi ƴaƴanki, haka ya a wancan ya haifi ƴaƴanta. To kin ga ba amfanin ki raba, wanda ko ita kun rabu to ƴaƴan kan sun haɗu tunda ubansu ɗaya. Saboda haka Allah Ubangiji shige mana gaba, Allah ya sa mu dace da rabo na alkhairi. To wannan kenan. Kuma dama haka yake buƙata matarsa ta kasance, sai da ta tabbatar ya ƙoshi sannan ta bashi lemun ya sha. Mouth freshener liquid ta bashi ya kuskure bakinsa, sannan ita ma ta ci ta ƙoshi ta yadda Umar. Kwashe komai ta yi ta kai kicin, ta wanke plate ɗin da aka bata da sauransu, ta gyara wurin. Umar sai binta yake da kallo kamar ya lashe ta yake ji tsabagen so. Shi kam gaskiya ba zai iya jira ta wani ƙara girma ba. Wannan wani girma ake nema ta yi? In ta yi girman da ya wuce haka, ai ransa zai iya mutuwa. Maganinsa ta ɗauko da ruwa, ɗaure fuska ta yi irin ba wasa, ta ɓalle magani. Ta yi lallashin duniya kan ya sha, ya ƙi sha. Maganin ta sa a bakinsa kusa da lips ɗinta yadda ba zai shiga mata ba. Maganin ta sa a bakinta kusa da lips ɗinta yadda ba zai shiga mata ta haɗiye ba, da haƙora gaba ta tauna shi kan cinyar Umar ta ɗan danne. Ta yi zamanta ta haɗo ƙafafuwanta a ƙugunsa. Kansa ta tallafo ta ɗura masa maganin a bakinsa kamar tattabaru. Ruwa ta kora masa tana shafa bayansa. Dukiyar fulaninta yake murzawa cike da salo. I'm sorry kaji. Haka suka dinga yi tana masa ɗorar magani har ta gama bashi maganin. Tashi za ta yi, Umar yau wanda ya gama shagalta bai ma san ya sha wani magani ba. Cikin zafin nama ya damƙo gilas, miƙewa ya ɗauke ta cak har bedroom. Kan saman bed ya ɗaura ta, bikin bakinta ya shiga tsotsa yana murza dukiyar fulaninta gaba ɗaya ya zauce. Ikilas wacce zafi take ji a dukiyar fulanin nata saboda jansu da yake. Kuma gashi bata fara brace da wuri ba, duk da cewar sun girma har yau idan aka matsa su tana ɗan jin ragowar zafi kaɗan kaɗan.
Izzy ne ya samu labarin auren Ikilas da Umar. Adres ɗin gidan auren Ikilas ya samu, sannan ya rasa ranar zuwa ya ƙaddamar wa Ikilas, saboda shi fa yana santa kawai wani ya aure ta a banza wallahi bai isa ba. Dama ya sani tun farko da ya bige ta a mota ya danne mata. Dama ya sani tun farko da ya bige ta a mota ya danne hanci da filo a hospital ya ƙarasa shegiya, da hakan bai faru ba. Baƙin cikinsa ɗaya wani ya sha zumar Ikilas ba shi ba. Sosai Umar ke lagu da Ikilas yana mata sambatu tun ba ta hasala komai har ta shiga taimaka masa. Sokin ta fara masa domin ta sha ji wajen abokan tallarta da ƙabilar da suke gurin anguwarsu cewar sokin wa maza ko mata ya fi daɗi, mutum zai samu natsuwa ta hanyarsa. Shi yasa yau duk za ta yi amfani da labarin da take ji kala-kala. Dagewa a kilas sai sosai ta yi maganin Umar tsaf, ba irin daɗin da bai ji ba, sai da ta sama masa natsuwa ba tare da sun yi ses ba. Umar shi ya san me ya ji, kallonta kawai yake ba wata kunya ta bashi farin ciki. Wani yanayin nishaɗi ya tsinci kansa, sai so da ƙaunar Ikilas da ke ƙaruwa a ransa. Ayyanawa yake a ransa yadda zai ji duk ranar da ya sadu da Ikilas. Jin kansa yake akan ya sadu da Ikilas da Sahar, gwara akan ya sadu da Sahar, gwara Ikilas ta yi masa koda kiss ne irin wanda ta yi masa yanzu. Gaskiya Ikilas matar so ce, karuwa ce a wajen mijinta. Har to Hajiya Rahina, Sadiya da Aisha sun fara kai mata ƙarar mazajensu saboda kar su ji kunya ko babba bata sanar masa ba. Lallashin su ta yi ta maida su gidan mazajensu hankali kwance. Ikilas ranar da ƙyar Umar ya bata suka samu bacci. Washe gari ƙarfe 5 Ikilas na kicin tana soye-soye, kamshi na tashi. Sanye take da wandonta leggings baki mai adon fari. Rigar ta mai dogon hannu da kola ta sha adon fulawa da fararen duwatsu. Mazaunanta kamar su faɗo don faɗi da tudu. Waƙa take rerawa tana rawa sosai, take jijjiga iya mazaunanta kawai ke yawo. Yadda take rawar karan tsaye kiɗa take yi a manyan kiɗa take ji a manyan speakers. Umar wanda tun da ta fara yana jingine jikin bango kicin yana haɗe hannayensa a ƙirji kawai ita yake kallo, yana shan kallo a ransa ya ce lallai yarinyar nan tana ji da tashin balaga, ya zama dole na sauke mata. Ikilas ta haga shigowar Umar tuni ƙara jijjigawa take tana ku samu kuɗin ku ku samu kuɗin ku ku da mu da mu duk wata harka a yi da mu, jalla ilahu ya yarda da mu, ku leƙa ƙasar Makka tare da mu, maza naira zo mu ma ga mu, ya Allahu ka ba mu kuɗi, kai kai sama eh, ku matso ku matso ku matso, maza baby shaki body, maza shaki body, duk Zaria babu ɓarawo in ka ji ihu kwarto ne, masallacin kura ba a sa kare yayi limanci, CC baby maza shaki body, see that bad guy get money, plenty motors belong to him, I will snatch him go buy Hennessy, ƙasa sama ƙasa sama, Shake oya shaki body. Dariyar waƙa ta Umar yake sosai gaskiya yau ya tabbatar Ikilas ta yi zaman ghetto area da talla. Nishaɗinta take kawai sai da ta birge shi sosai, ya fi son kullum a kasance cikin jin daɗi, a ce dai nishaɗi ya fi kuncin rayuwa yawa. Gaba ɗaya sai ta birkita masa tunani yadda take sarrafa mazaunanta kaɗai kuma a hankali cikin natsuwa. Shi kaɗai take kaɗawa abin sha'awa da birgewa. Takowa ya yi har inda take hugging ɗinta ya yi ta baya tare da shafa ƙirjinta da ke matuƙar birge shi. Tana jin yadda yake goga mata sandar girmansa a mazaunanta. Hannayenta ta sa biyu ta saƙalo su ta bayan wuyansa tana shafawa a hankali. Umar ji yake haƙurinsa ya ƙare, ba zai iya jira ba, ba zai iya zama ba tare da ya ji shi cikin headquarter na Ikilas ba. Ikilas gani ta gaba ɗaya Umar ya shiga wani yanayi da ba za ta iya juransa a haka ba. So take ta zille amma Umar ya kannannaye ta ya hana ta koda ƙwaƙƙwaran motsi. Ikilas na firgita shi sosai yadda take sa shi farin ciki da nishaɗi. Koyaushe Ikilas sai farin cikinsa da nishaɗinsa, yanzu kullum ƙara santa yake yi.
A hankali Ikilas ta ce, "Na gama fa, mu je ka ci ka sha magani, yau dole da wuri za ka yi bacci saboda maganin ya bi jikinka." Dariya ce ta kusa ƙwace Umar saboda yadda ya ji kiri-kiri Ikilas za ta raina masa hankali, wai a dole shi za ta yi wa wayo. Murmushi ya saki ba tare da ya sake ta ba ya ce, "Yau ni bana buƙatar abinci, kuma maganin ai babu na bacci cikinsu, balle ki ce zai sa ni bacci." "To ai shi magani kowane ka sha paracetamol ne yake buƙatar mutum ya yi bacci sosai. Jiya ma da ƙyar fa kai bacci, gaskiya ba zan bari yau ka kai 8 na dare ba tare da kayi bacci ba. Muna yin sallar isha za ka yi bacci. Dama akwai wani fim da zan kalla, sai na kalli abina kana baccinka." Tun Umar na ɗan danne dariyarsa sai da ya sake ta ta fito. Ɗaga ta sama yayi kamar jaririya, ya sa hannu ya kashe gatsin. Tun da ta gama girki dama Ikilas ta gama tsurewa. Bedroom ta ga da gaske fa in dai suka shiga mai kwatar ta fa sai Allah. Zillewa ta yi tare da ƙwace kanta don kota zai yi ta fada kujera. Tana zara ido kamar hawaye zai zubo ta ce, "Please ka yi haƙuri ya Umar, don Allah. Idan ko na yi kandi kaga na ƙara girma ko da kandi ka bari ne don Allah." Dariya ta bashi, "Ashe kina da tsoro haka?" Kalar tausayi ta yi ta ce, "Dama ni matsoraciya ce, ƙarfin hali nake kawai, bani da wata juriya ko ta ƙwayar zarra." "To ni kan zan koya miki juriya yau." "Ba zan koya ba, ƙwaƙwalwa ta ba ta ganewa." "Ai amma tana gane jijjiga hisko." Da sauri ta ce, "A'a, karambani ne kawai. A ina kika koyi rawa haka?" Murmushi ta yi tare da rufe idonta, "A wajen Ibo da Yarabawan unguwarmu muke yi tare da su, amma fa tun muna 'yan yara. Ni dai dan Allah ka bar zancen nan, ga abinci ka zo na baka maganinka." Duk ranar da kika shiga hannuna za ki gane kurinki." Kuka ta saka na gaske. "To ka ji ko? Ka ji ta faɗa da bakinka. Kuma dama wasu ƙawayena Ngozi da Dami sun faɗa min zafin da ake ji. Sufurin ɗin naki har sun san komai kenan." Kallonsa ta yi tab sosai ma. "Ka san ba musulmai ba ne su. Wasu musulman ma a wurin talla da unguwarmu duk sun bari kabilar nan sun lalata su. In ka zauna a unguwarmu ai sai wanda Allah ya shiryar kawai. Wallahi Allah ya kyauta. Shi yasa suka koya wa mata ta rashin kunya ko? Ai ni Allah ya shirye ni ya Umar, amma da tuni an daɗe tsallaka min bodata. Dan Allah ka bari na gama kandi kaji." Kin ɗaukar wa kanki ‘yan mata, ba zan iya ba wannan shirmen, ba da ni ba. In za ki saki jiki ma ki saki. Ganin yadda ya ta tsorata ta ya sa yi mata wayo, "Kar ki damu wifi, wasa fa nake miki, gobe ma za ki koma su. Ke baki san wasa ba, garin gudu za ki ɓalla kafarki a kujera ki jawo min asara. Dan Allah dan Annabi tsaya kin ji." Daɗi ta ji sosai a ranta, nan take ta daina kuka. Kallon ta ba ni maganin ma na sha abuna, bacci zan kwasa yau. Murmushi da ke ƙara mata kyau ta yi. Bayan sallar isha wanka suka yi kowanne cikin shirin bacci, kamar yadda ta bashi magani jiya haka ma yau. Umar ya kalle ta da shanyayyun idanuwansa, "Mu je, bacci nake ji da wuri." A bayansa ya goya ta har bedroom. Kwanciya suka yi nan Ikilas ido ya fara raina fata. Umar kamar zai cinye ta haka yake sarrafa ta. So take ta gudu ba hanya. Wata gigitacciyar ƙara suka ji kamar harbi a jere kamar guda 10 jikin sashin Ikilas. Umar tsayawa ya cike da takaici, ya kusa cimma burinsa amma kuma ya katse sakamakon ƙarar da suke ji. Ƙarar tashi ƙarar take kamar saukar arado. Hajiya Rahina ce zaune ta sa ta rasa madafa wannan ɓangaren kenan. Ɓacin rai dankare a zuciyarta na halin da yaranta suke ciki a gidan mazajensu. Abun yanzu ya fi na da, kullum ƙara gaba abun yake, ba irin yadda Yusuf mijin Aisha jiya ya yi mata dukan kawuka sai da ta kwanta a asibiti, ga shaye-shaye ga neman mata. Sadiya kuwa abun nata sai addu'a, ta gama ƙwarlewa gaba ɗaya, ita yanzu ta daina yin allurar tsaida haihuwar ma, so take ta samu ciki ko ta huta da masifar Alhaji Balarabe, amma har yau shiru kake ji, ba ciki ba labarinsa. Na Aisha kuwa shi haihuwarsa ce kawai baya so, ya fi so a zubar da cikin. Mama da Ummi zaune a falo suna hira. Ummi ta ce, "Hajiya, kin ji yaran nan shiru ko? Ikilas ko waya ba ta kira na, ba ta samu Umaru, ta samu Umaru ta manta da mu. Gwara ma Umaru jiya ya zo."
Ke kike kare babana tun da aka bashi Ikilas sai jiya ya zo gidan nan. Kina gani dai yaron nan ko zama baya yi, muna gaisawa yake miƙewa wai ya bar Ikilas ita kaɗai. Sahar kuwa in kin ga irin faɗa da faman da na dinga sha kan Umar, Allah ne abin godiya, cewar Ummi. Ai mu sai san barka, in ji mama. Yanzu hankali na kwance, har babban su nake ba labari. Ummi ta ce, kin ga masifar da Umaru ya dinga surfawa su Abdallah kuwa daga sun ce za su je kwana? Oh, mama ta riƙe baki, yaran zamani. Sai a bar su, ni ba zan bar yara na su je kwana gidansu ba ma sai dai yini. Umar ne ya miƙe da niyyar buɗe ƙofa, Ikilas ta riƙe shi, ina zaka je haka? A je a yi maka illa kuma ma jikinka ba komai fa. Rigarta ta saka wacce ya cire mata tare da zura hijab ƙato har ƙasa. Bozar ɗinsa ta miƙa masa ya sa, sannan ta bashi jallabiya fara ya sa. Hannunta cikin nasa suka buɗe ƙofa a hankali. Knockout ne ke ta tsalle kala-kala suna tashi fa pass pass pass. Ya san wannan aikin Sahar ne, amma ba zai mata komai ba tukun sai time yayi inda za ta fi jin ciwon abin. Sahar yanzu ba ta kwana a waje saboda wanted take neman su a haɗu da Ikilas. Tana ɗakin ta ƙarfe 8 na dare tare ta dawo. Knockout mai remote ta siyo ta zuba su a ƙofa room ɗin Ikilas. Tana daga room ɗinta tana tashin su da remote ɗin hannunta. Ran Umar ne ya ɓaci yadda Sahar ke raina shi. Zai yi maganinta. Suna tsaye har knockout suka gama tashi gaba ɗaya. Ikilas ko daɗi ta jima an hana Umar aiwatar da aikinsa a kanta. A fili kuwa lallashin Umar ta fara yi ganin ya shiga wani hali na ɓacin rai. Mood ɗin Umar ya canza, kwanciya suka yi makale da juna, bacci ya kwashe su a lokacin. Washe gari Ikilas shirin makaranta ta yi, Umar da ke kwance kan bed kallon ta yake yi, daga aure zaki tafi school? Kai fa ka ce na je jiya, na fasa to. Haka kawai kina amarya ko one week baki ba, zaki wani cewa zaki tafi makaranta? Baki ta taɓe, dama ai kai ka ce zan je. Uniform ta cire ta canza kaya ta hau gadon, ita ma a dungure ta faɗa kan Umar. Tana dariya ta danne ta ɗane ruwan cikinsa. Turo ta kan bed ta dare wa cikinsa a gin. Ƙara turo ta yi ta kwanta rigingine ita ma. Tsayawa tsaya na yi miki kiji idan da daɗi. Kan cikinta shi ma ya hau. Bai sakar mata nauyinsa ba amma sai nishi take tana roƙon ya ɗaga ta. Komawa ya kwanta ba ƙarfi sai tsokanar tsiya. Ya lakace mata hanci. Dariya suka yi gaba ɗaya. Komawa ta yi ruwan cikinsa tana masa Chinese a hankali na wasa. Lips ɗinsa na ƙasa Umar ya ciza ya ce, na san me kike so wifi. Tana kan ruwan cikinsa ya kwanto ta fuskarsa na gugan tasa. Kamshinsu ne ya haɗu wuri ɗaya, kowanne na shaƙar na ɗan uwansa. Karan hancinsa na gugan nata, cike da salon ƙwarewa basira ya kamo harshenta suka shiga tsotsar juna. Biye masa take sosai wai duk don kar ya nemi babbar harka. Zama ta yi sosai cikin cire mata rigarta ya yi ya shiga laila dukiyar fulaninta sun ransa ya rinka rangaɗa su yana cikin abun nan ya susuce tun tana biye masa ta ga ya wuce fasanin tunaninta. Kwantar da ita a hankali sokin ya mata sosai ta jiƙe. Dama ga abubuwa da take sha na gyara. Raɗa mata ya kunne, ki haƙuri wifi, ba zan iya jiran ki ba. Kuka ta kece da shi za ta gudu amma ina ya riga da ya maƙalƙale ta ta ko'ina. Dama ya san haka za ta yi masa. Bai son ya mata dole. Ya fi so sai da yardarta amma Ikilas ba ta san kara ba. Sai ta dinga tsokanan shi tana guduwa. To, masu saurare. Haƙuri kawai yake amma ya ga ta ƙi ganewa. Ikilas ta ga ba sarki sai Allah, ta san dole ne. Dan Allah ka bari sai da dare ko sallah raka'a biyu ba mu yi ba fa. Ba zan iya haƙura ba, cewar Umar. Ya furta kamar zai kuka. Na gaji da haƙuri, wallahi zan cutu ne. Ko tausayi na ba kya yi, ko ba kya so na ne? To, masu saurare, duka duka anan za mu dakata a littafi na 9, sai mu haɗa littafi na 10 don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta fa tare suke da littafi na 9. Ki nema kawai a wurin Sadiq Namiji ko kuma a duk inda kike samun littattafai za ki iya neman sa, tare suke. Kada ki ba ma kanki wahala. To mu da masoyanmu, ku saurari wannan before nan da bayan awa 3 ko zuwa 5 sai mu ci gaba. Don in kun ji gaba ɗaya yanayin alama na kun san na gaji ko? To wannan kenan. To masu saurare, kada ku manta fa, ko tana son shi ne?
To wani irin amsa za ta bashi? A'a, ba ta san shi, ko kuma za ta ce tana son shi? Amma dai ba za mu sani ba sai mu haɗu a littafi na gaba, wato littafi na 10. A nan ne za mu tantance tana son shi ko ba ta son shi. Kada ku manta sunan labarin Ma'aikaciyar Gwamnati, wanda ya samu rubutu daga Asman Baffa, ita ce ta rubuta muku shi. Ni kuma Abubakar Sadiq namiji one nake ƙoƙarin karanto muku shi.